الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim ɗin nan da ya ce kamar da kuka sani ma'anarsa bi ma'ana abda'u ma af'alu bismillahir rahmanir rahim. Fa idza iftataha al-insan ayy shay min umuri ad-din wa dunya fa innahu yaftatihuhu bismillahir rahmanir rahim, لأن الله عز وجل بالبسملة فتح كتابه، ورسول الله صلى الله عليه وسلم ما بدأ شيئا من أمور الدنيا والدين إلا بدأ بالبسملة. ولذلك جرت سنة المسلمين أن يبدأوا الكتب والقراءة وأعمال الدين كلها أن يبدأوها ببسم الله الرحمن الرحيم. ولذلك فتح المؤلف هذه المذكرة بالبسملة، وهذا لا يخفى عليكم فوائده ونتائجه التي تأتي بعده، لأن الله عز وجل يجعل البركة في كل ما بدأ بسم الله الرحمن الرحيم. Dukkan littafi da kuka gani a Annabi sallallahu ko wasiƙa ce zai rubuta yana farawa da bismillah. Haka wannan kai ya kuce mu duk lokacin da zaka rubuta wani abu na addini ka fara da bismillahir rahmanir rahim. Haka da kataba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kullu kutubihi ila man kataba ilayhi yaqulu bismillahir rahmanir rahim min Muhammadin rasulillah ila fulan ibn fulan. Wa كما تعرفون أن في كتاب الله عز وجل كتاب سليمان نبي الله عز وجل إلى بلقيس ملكة سبأ، أنه كتب إليها إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. Shi yasa malam shi ma zai fara da bismillah rahman rahim. Da daular ta fi daɗi tun da ɗaliban ilimi ne da larabci. Za ka zai riƙa jara ni ta yin larabci kuma ni ba sai na fassara ba, an yi kuna ji insha Allah. Sannan kuma wata fa'ida a nan haka na ta buta ku. Ba za ku taɓa ganin littafi na addini an rubuta sai aka fara da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ana farawa da bismillah. Al-isti'azatu qabla al-qira'a wa qabla kitabati ayyi shay, hada yahtassu bi kitabillah. Fa idza qara'ta al-Qur'an fasta'id billahi minash shaitanir rajim. Amma idza qara'ta kitaban ghayra al-Qur'an fala tahtaju ila al-isti'azah. Al-isti'azatu yahtassu bimadha? Bil-Qur'an. Ku gane wannan. Shi yasa malamai suke cewa ko wa'azi za ka ko jawabi za ka yi, kar ka ce a'udhu billahi minash shaitanir, ka fara da bismillah. Na faɗa an gane. Sai dai idan wa'azinka da aya za ka fara, to sai ka yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim saboda aya. Amma in jawabin ka ne, na fata an fahimta, to kawai ka yi bismillah sai ka ci gaba. An ba shi wannan fa'ida. Fa'ida ta gaba bi ma ta'allaqu bil basmala shine fi kitabati al-kutub al-islamiyya da kuma kitabatu al-Qur'an wa ayi sura min al-Qur'an ana rubuta bismillah ne bi kamiliha, bismillah ar-rahman ar-rahim, kamar yadda muka ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bismillahir rahmanir rahim min Muhammad innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Wannan a wajen rubutu kenan, amma a wajen magana da za ka yi zikiri ko za ka yi addu'a ko za ka yi wani abu, shi ko bismillah ka yi ake cewa. To gane abu ana fara daga sama. In Qur'ani ne, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim kamilan. In ba Qur'ani ba, bismillahir rahmanir rahim kamilan, ba a'udhu billahi minash shaitanir rajim. In ko ba a rubutu ba ne, kuna fahimta, kuma ba jawabi ba ne irin wanda za ka yi rubutawa, kamar azkar ne, shi kuma bismillah kawai ake cewa. Kuna fahimta? In za ka sha ruwa, bismillah aka ce, ba ka ce bismillahir rahmanir rahim ba. Kuna fahimta? In za ka fara alwala, bismillah za ka ce. In za ka shiga banɗaki, bismillah Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. In za ka fita, ai za ka shiga masallaci, bismillah Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, Allahumma ftah li abwaba rahmat. Ba ka irin wannan azkar su kuma duka ba a ce bismillahir Rahmanir Rahim. A kowane zikiri kai har da zikirin bismillah Allahumma jannibna shaytan jannib, za ka ji duka bismillah ne kadai. An fahimta? Wannan shi ne tafsirin su na.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد.
Na.
فهذا هو الإصدار الثاني من مذكرة القواعد الفقهية، والتي جمعت مادتها واختصرتها من كتاب الممتع في القواعد الفقهية للدكتور مسلم الدوسري بشكل الأساس، ثم من بعض المراجع الأخرى، مع الحرص على توضيح العبارة وضرب الأمثلة التي تتصل بفقه المعاملات المالية، مراعاة لتخصص الطلاب في قسم الاقتصاد الإسلامي. أسأل الله أن يجعل هذا العمل خالصا لوجهه ويغفر لي ما فيه من زلل. وكتب أبو محمد طارق بن طلال القروي، مكة، عام 1439 للهجرة.
Barakallahu fi. Wannan duka mukaddima ce ta shi wanda ya rubuta, Allah ya saka mai da alkhairi. Duk da nashi da shi yasa nace mu karanta saboda falalar, muna addu'a Allah Ubangiji ya ba shi lada akan wannan. Ya ɗan yi mukaddima ce takaitacciya cewa wannan muzakkira ce da ya tanadar da ita wa ɗaliban da suke ismo al-iqtisadil Islami a jami'a, kuma asali ya yi iktisadin da ne daga littafin wani malamin daban. Da shi kuma sai sauƙaƙa ta ta yadda za a iya fahimtar ta a daidai marhala ta su ɗaliban da aka rubuta domin su. Na'am.
تعريف القاعدة الفقهية.
Tariful qa'idatul fiqhiyya. Yanzu nan za a fara shiga cikin asalin wato karatu ke. Nan malam zai mana tarihin me ake nufi da al-qa'ida al-fiqhiyya. To amma kafin mu zo nan, wannan mata ta al-qawaid al-fiqhiyya mata ce da take da muhimmanci ƙwarai da gaske, wanda ko da yake daga baya malam zai gaya mana wani abu daga muhimmanci ta, amma mata ce wanda malamai suka ɗauke ta ɗaya daga cikin usus na ilimin fiqh. A wannan zamani da muke ciki, sanin alƙawarin fiqhiyya zai taimaka maka ƙwarai da gaske wajen fahimtar fiqh. Kuma kusan yadda fiqh tasirinsa yake a addini. Idan mutum bai fahimci fiqh ba a addinin musulunci, to kamar bai kai ga gaya ba a ilimin addinin musulunci. Kusan dukkan ilimi na addinin musulunci na daga Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gaya akan ilimin su shine don a samu fiqh cikin sa. Shi yasa Allah madaukakin sarki da ya saukar da Alƙur'ani, ya saukar da Alƙur'ani ne don a gane shi. Afala yatadabbaruna alquran? Kaga tadabbur na Alqur'ani inda ma yutadabbaru fihi li yutafaqaha. Sannan kuma shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa dangane da Annabi Musa alaihi salam, duk wa'azi da karantarwar da yi yana son mutane su samu fiqhun karatunsa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani, saboda ne yafqahu qawli. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk hadisan da yake faɗa ya karanta ne don a gane fiqhun da yake cikin su, don a yaki su. Shi yasa ya kira ilimin hadisi ma da cewa fiqhun cikin shi ne asalin ilimin. Yake cewa li yuballighi al-hadiru minkum al-ghaib, duk wanda yake nan ya ji abin da nace ya gaya wanda baya nan. Ya ce farubba hamili fiqhin ila man huwa.
mai ɗauke da ilimi, hamilu fiqh bi ma'ana hamilu hadith ila man huwa afhamu minhu lil hadith. Kaga sai zama ilimin shi kansa shine fiqh. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Muawiya ibn Abi Sufyan ke cikin sahih: man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din. Ma'anar wannan, idza arada Allah ta'ala bi 'abdin min ibadihi khairan fi din fa innahu yuwaffiquhu liyafqaha fi din. ولذلك قال غير واحد من العلماء كشيخ الإسلام ابن تيمية والحافظ ابن حجر أنك تستطيع أن تعرف في نفسك هل أراد الله بك خيرا أم لم يريد الله بك خيرا. قال: وذلك بأن تزن نفسك هل أنت ممن فقه في الدين أو أم لست منهم. قال: فإذا كنت ممن فقه في الدين فأنت ممن أراد الله بك الخير، ومن لم يتفقه في الدين فهذا دليل على أن الله ما أراد به خير، لأن الله إذا أراد بعبده خيرا يفقهه في الدين. هذا لو babbar magana ce. To shi fikihu saboda sauƙin da za a samu isa zuwa kan wannan gaya da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, sai da malamai suka yi ƙoƙarin, saboda fikihu yana da yawa, ba ka iya haddace fikihu gaba ɗayansa tun daga farko har ƙarshe, kowace aya ka gane duk me take koyarwa, ba za ka iya ba. Kowane hadisi gane duk me istinbata, ahkam, fawaid, ba za ka iya ba a lokaci guda. Sai malamai suka sauƙaƙa, sai suka ce bari mu ɗauka min khilalil ayat da kuma al-ahkam allati tustanbatu min al-ayat, sai a zo tsakiya sai a samu waɗansu qawaid. Waɗannan qawaid min fawqiha tusiluka ila nusus wa min tahtiha tusiluka ila al-ahkam. Sai suka zama tsakanin ayoyin ko hadisan da hukunce-hukuncen da aka ciro daga ayoyin da hadisan. Kuna fahimta? Sai ya zama da cewa idan ka fahimce su, to za ka yi sauƙin ɗin hukunce-hukunce da yawa da su. Ba za ka iya akan kowace juz'iyya mu'ayyana sai ka haddace me hukuncin ta ba. To sai a tara juz'iyya 10, 100, 5 ko makamar haka, sai a tara akan ka'ida ɗaya, sai zama kowane hukunci yake ƙarƙashin wannan. Zukira am lam yuzkar. Shin wani malami ya taɓa faɗa a baya ko bai faɗa ba? Yanzu aka yi ɗaukar duk da ɗaukar duka da haddace haka zai yi ba. Ana iya haddace hadisai, ana iya haddace ayoyin Qur'ani duka, amma ba za ka iya haddace fiqh duka ba. Saboda kullum al-ahkamu tatajaddad. To sai aka samu waɗannan ƙa'idoji sai su sauƙaƙa maka, kai da kanka za ka iya samarwa da kanka amsoshi akan hukunce-hukunce da ko da baka karanta wani malami ya ce ba, idan ka gane ka'ida. Ina fata an fahimta. Don haka sauƙi ne malamai suka bayar. To wannan ilimi na alƙawarin fiqhiyya ya zama ka fanni takassusi a shari'ar musulunci ko a ilimin addinin musulunci ne daga baya-baya. Kusan ilimi kullum baya yake ba ƙaruwa yake. Matsalolin addini su suke ƙara yawa, amma ilimi kuma raguwa yake. Shi yasa ba za ka iya tattara ilimin da magabata suka yi duk yawan yadda kake ganin yawan littattafan nan. Su ba su rubuta littattafan da yawa ba, amma duk ilimin yana cikin kansu. Shekul Islam bin Taymiyyah a cikin littafin Raf'ul Malam yake magana akan magabata, ya ce fa kanat suduruhum dawawinahum walakinnaha tahwi ad'afa ma fi dawawin. Su zuciyarsu ko kwakwalwarsu shi ne labirarin nasu. In mutum yana tafiya tare da labirarin sa yake tafiya, amma kowace zuciya ko ƙwaƙwalwa ɗaya tana kunshe da ninkin ba ninkin abin da ke cikin labirarin su mu yanzu. Yanzu duk labirarin da muke da su za a iya tsara su a cikin encyclopedia, amma shi kwakwalwar malami ɗaya kamar encyclopedia ne shi kaɗansa cikin malamai magabata. Ina fata an fahimta. Ta ya suka isa ga wannan? Ba wai yawan magana na su a wannan ƙa'idojin da suka gane shi yasa yana tattare a cikin kwakwalwarsu, sai ka tambaye sai ga yana ta fita saboda sun riga sun fahimci ƙa'idojin. To daga baya sai malamai suka ce mu Zamanin sahabbai aka fara gane aikin ka'ida. Abdullahi dan Abbas yana karantar da almajiransa, sai fara ba su ka'idoji, ya ce kaga, ba sai ka zo ka tambaye ni cewa ayar da Allah madaukakin sarki ya yi magana a kan rantsuwa da kafararta, ayar da Allah ya magana a kan kisan kai da kafararsa, ayar da Allah ya magana a kan zihari da kafararsa, ayar da Allah ya magana a kan abu kaza da abu kaza da kafararsa, kamar magana aikin hajji idan mutum ya yi mene da fiye aka. To sai Abdullahi dan Abbas ya ce ko ga ka'ida, kullu ma fil qur'ani aw aw fa huwa mukhayyar wa kullu ma fihi faman lam yajid fa huwa al-awwal fal awwal. Sai zama ka'ida, duk abin da kaje a cikin Alqur'ani Allah ne zo sai ya ce au au au, to ka gane ka'ida ce, ko bila ce cewa ka zaɓi ɗaya ne a cikin wanda ka zaɓa ya yi biya yi. Amma duk inda ka je Allah ya ce faman lam yajid, to nan sai in na farkon ya gagara kafin ake zuwa da biyu, ba zaɓi aka baka ba. Kana da misali ɗaya a cikin aya ɗaya a cikin suratul Ma'ida. Allah madaukakin sarki ya ce dangane da rantsuwa, duk wanda ya rantsuwa sai ya karya, fa kafaratuhu, ga yadda kafara sai it'amu asharati masakina min awsati ma tut'imuna ahlikum, sai ne aw kiswatu, sai ne aw tahriru raqaba. Sai Allah ya ce ne fa man lam yajid fa siyam. Ka gano wannan ka'idar daga yanzu, tsakanin abubuwa guda uku ka zaɓi ɗaya: ko ka ciyar da miskinai it'ama, ko ka tufatar da su aw kiswatu, ko ka yanta baiwa, aw tahriru raqaba. Wanne ne ya fi a ciki? Babu, kowanne kai yayi. Idan akwai kafara rantsuwa a kanka, sai ka yanta baiwa, wannan kuma sai ya ci da miskinai 10, wannan kuma sai ya tufatar da miskinai 10, ba wanda za a ce ya faru, kowa ya yi saboda fako muhayyar. Amma sai Allah ya ce fa man lam yajid fa siyam, wanda bai samu dama sai ya azumi. Na huɗu a ce shi kuma azumi ne a tsakanin su, alhali yana da damar da zai iya yin ɗaya ko na biyu ko na uku cikin wanda suka zaɓa, shi sai je ga azumi nasa yayi bai yi ba. Wannan ita ce ka'idar. Na ba ta fahimta. Shi yasa malaman jumhuri suke da fahimta, kuma da shi ne rajihi, cewa duk wanda kafara rantsuwa ta same shi kuma yana da damar da zai ciyar da miskinai sai ya azumi, to bai gama kafara ba. Azumi baya zuwa sai an kai faman lam yajid. Idan ba ku yankan da zaka yanta, ba kuɗin da zaka ci da miskinai, ba kuɗin da zaka tufatar da su, sai kai azumi. Azumi na wanda bai da kuɗi ne a nan. Amma duk wanda yake da kuɗi, to faman lam yajid ya shiga, to wannan kafara sa ba. Ina fata an fahimta. Wannan shi ne da ake cire ka'ida. Kaga aya ce ga maka kan yadda ake gane su. Da aka zo gaba, tabi'ai su ma suka gano yadda ake amfani da sanya ka'ida. Haka tabi'u tabi'i, musamman zamanin mazhabobi da suka fara ginuwa, a nan ne da yake almajirai sun zo ana tafiya daga duniya a zuwa taruwa malami ana koyar fiqh, to sai suka fara ba su ƙa'idoji akan yadda za ka gane makaranta. Imam Abu Hanifa ya ba da wata ka'ida: kullu ma hala bainaka wa bainal ardi fa huwa minha. Duk abin da ya yi shamaki tsakaninka da ƙasa, to shi ma yana daga cikin ƙasar. Sai na aka samu wannan, zuwa aka yi aka tambaye shi tambayar da ba a taɓa tsammanin abin zai iya yiwuwa ba ya faru a duniya. Wani da ya zo da yake su suna cikin masaba da ake ce musu iftirabiyu, waɗanda suke ƙirƙiro matsala ko ba ta faru ba. Sai aka ce mishi: a ra'aita law marra al-muhrimu fil jawi kayfa yuhrim? Aka ce mishi inda wanda ya yi niyyar aikin hajji zai zo ta sama ya zo wucewa, zai bi ta saman miƙatinsa, ta ya zai iya yi ihrami? Kuna fahimta? A lokacin hankali zai baka tunanin cewa zai yi ɗan adam ya wuce ta saman miƙati ba tare da ya taɓa ƙasa ba. A kan tsuntsu zai zo, Sai sa ƙa'ida, sai ce kaga yuzlimu min maqami, daga inda yake kawai yake rami. Sai ce kullu ma hala bainaka wa bainal ardi fa huwa minha. Duk abin da yake tsakaninka da ƙasa shi ne shamaki, to shi ma yana ɗaukar hukuncin ƙasar ne. Idan kana tafiya a kan jirgin sama, kaga lokacin ba jirgin sama, jirgin sama yana tafiya tsakanin wato shi ne yake ɗaukar hukuncin ƙasa. Kuna fahimta? Shi yasa suka ce idan kana da gidan sama bene, wani ko a nan Lagos ne, misali da kana da kasan fili a ƙasa, ko fahimta? Sai kai gini hawa biyu, sai wani ya ce tun da ka yi ɗaki mai kyau kuma ka sallah kuma ya yi sujada a ƙasa, in ka sujada a wurin kaya a ƙasa ne, amma sujada ka tayi. Eh, kuna da aya? Kuna da hadisi? Sai wannan ƙa'ida kullu ma hala bainaka wa bainal ardi, kuna fahimta ko? Duk abin da yake tsakaninka da ƙasa to yana da hukuncin ƙasa ne. To haka tun da a tsakaninka da ƙasa akwai hawa na biyu, akwai hawa na ɗaya, to hukuncin sa hukuncin kana kan da jami'in ƙasa ne. Kuna fahimta? To haka hukuncin as-salatu bid-dari maqsura ba zai kama ba. Ta yadda ba sai ka nemi izini mai gidan kafin kai sallah. Yanzu ina za ka zo ka samu wuri ba na wani ba, ka zo ka kwata da ƙarfi sai kai sallah. To a wurin mazhabar Ahmad ibn Hanbal sallah ka bai ba, saboda ka yi sallah a inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai umurce ka kai ba, saboda ba naka ba ne nan. Ya kuma ce man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Tunda ya yi abin da ba mu sa shi ba, ba a karɓa ba, sai suka ce sallar ba ta yi ba. Sauran malamai suka ce sallar ta yi. To wannan rigimar da ake yi kwata-kwata babu ita akan idan kana gidan da yake sama, saboda hukuncinsa yana daidai da hukuncin ƙasar. Kana fahimta? Don haka ba ka buƙatar sai ka nemi izinin mai gidan ƙasa kafin ka yi sallah, domin saboda gidan ƙasa shi yake manne da wurin. A'a, hukuncin ku ɗaya da shi, da aka kula ma hala bai daga bai da arzi fa huwa minha. An fahimta? Haka Imamu Malik shi ma ya amfani da irin wannan ƙa'idoji domin ya koyar da almajiransa. Daga shi ƙa'idojin da ya karantar da almajirai da su shi ne cewarsa kullu ma lam yufsid thiyaba fa innahu la yufsidu al-ma. Duk abin da ba zai bata tufafi ba, to ba zai bata kuma ruwa ba. Ana karɓar alan an sa kaza a ruwa, ruwan ba za a ce kai duk abin da in ya taɓa tufafinka ba zai iya hana ka sallah da tufafin ba, to don ya taɓa ruwa ba ba zai hana ruwan ya tsarki ba. An gane wannan? Hanya ce mai sauƙi ta karantarwa, ba za ka tashi tambayarsa a kan ruwa ba cewa wani abu kaza ya zuba, wani abu kaza. Idan abin da ya taɓa tufafi zai iya ɓata ya hana sallah da tufafi, to shi ne zai iya ɓata ruwa, amma in ba irinsa ba ne to shi ma ba zai ɓata ruwa ba. An gane ko? Kamar abu mai tsarki ke ne zuba a cikin ruwa, kaga ba zai ɓata shi ba, sai dai idan ya zama da abu ya jirkita shi ya canza masa suna. Wanda Imamu Shafi'i shi ne wanda aka fi samun ka'idoji a wurinsa, duk da shi ne farko wanda ya fara rubutu a kan usul da ya rubuta littafin al-Risala. A wurinsa ne ma aka fara jin ka'idar wato al'umuru bi maqasidiha. A wurinsa aka fara jin ka'idar al-mashaqqatu tajlibu at-taysir. Haka shi kamar za a cewa ma shi ne father of al-qawaid al-fiqhiyya a cikin malaman wato mazahib. Haka Imamu Ahmad ibn Hanbal. Dukan waɗannan malamai kowa an ji yadda yake karanta da almajiransa ta hanyar kawai. To amma wannan duka lokacin ba a fara rubuta littafi a ce wannan takassus ne a ilimin kawai ba, sai wato farko farkon karni na huɗu aka fara samun waɗanda suka fara rubutu a A mazhabar Hanafiya na ba ku misalin wannan littafin. A mazhabar Malikiya muna da littafin Al-Furuq na al-Imam Abu al-Abbas al-Qarafi, Al-Furuq. Sannan kuma a mazhabar Hanafiya, a Shafi'iyya akwai littattafai da yawa waɗanda suka fi shahara shi ne littafin a Qawaidul Ahkam fi Masailil Ana, Qawaidul Ahkam fi Masailil Ana, wanda al-Imam al-Izz ibn Abdussalam sultanul ulama ya rubuta. Sannan a mazhabar Hanafi, Hanabila, shi ma akwai littattafai da yawa, kamar littafin Alqawaid Nuraniyya na Shekul Islam Ibn Taymiyyah, kamar littafin Alqawaid na Ibn Rajab al-Hanbali. Ba kusan kowace mazhaba suna da sun ba wa alqawaid fiqhiyya muhimmanci da har suka yi littafi ko littattafai a haka ya ci gaba zuwa malamai na ƙarshe-ƙarshe kuma al-Ashbah wan Nazair na Imam Suyuti da kuma malamai na zamanin yanzu. Amma alƙawarin fiqhiyya kai ka ce dama malaman baya sun yi mana aiki ne don yanzu, saboda zai yi wahala a yanzu ka gane fiqh ba ka gane qawaid fiqhiyya. A da ka yi ka iya tsallakawa, amma a yanzu yadda matsaloli suka yi yawa da kuma yadda kullum ake tambayar mutane akan yaya kaza, idan ka fahimci qawaid fiqhiyya sosai, ana kama ba za ka san lungu da za ka soka shi, za ka san saƙon da za ka shigar da shi, za ka san hanyar da za ka fitar da shi. Ina fata an fahimta. Wannan duka na ɗan babu nukta shi tarihiyya akan nash'atu ilmi al-qawaid al-fiqhiyya wa tatawwuruhu ka fan min fununi al-ilm. Na'am.
نعم. القاعدة في اللغة هي الأساس، وفي الاصطلاح هي قضية كلية.
Ka ya ce maka alqaidatu fi lugha shine ne al-asas. Wannan littafin ko sai a taƙaice ne. In ka ce alqaida ana nufin ne al-asas. Wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'id, kaga asas ke. Amma kana alladhina min qablihim fa ata Allahu bunyanahum min al-qawa'id. Kaga al-qawa'id shine na jami'i na al-qa'ida. Al-qa'ida kuma shine al-asas alladhi yubna alayhi shay. Kaga al-usus allati buniyat alayha ahkam al-fiqh shine ba shi yasa kaji an ce mata al-qawaid al-fiqhiyya.
وفي الاصطلاح هي قضية كلية، أي أمر كلي. والمقصود
Ana ce da shi al-qadiyatul kulliyya, shine ma'anar al-qa'ida, al-qadiyatul kulliyya. Wannan ba ana magana kan qawaid fiqhiyya ba, al-qawaid kawai zallan sa bil istila shine al-qadiyatul kulliyya, shine ma'anar al-qa'ida. Wato wani abu gaban ya ce ka'ida ta kaza kaza ne, wato duk wanda ya biyo ta nan ya bi ta layin ka'ida. Shi za aka ce maka alqadiyatul kulliyya, duk abin da zai iya gane abubuwa da yawa shi ne. Ana fahimta? Duk wanda bai ci abinci ba zai ji yunwa, duk wanda ya ji yunwa zai wahala. Wannan ka'ida ce. Akwai wanda zai ce a ban da shi. Kuna fahimta? Wani shi ne ka'ida. Za ka ba dole sai da fiqh ba, ko ina da an ce ka'ida ce kaza kaza ne. Ka'ida ta lissafi biyu a ƙara da biyu don zai baka huɗu ba zai taɓa yiwa ba. Ka'ida ta lissafi shi ne huɗu a ɗebe biyu ba zai taɓa canzawa kuma ya zama shida ba, tun da ɗebewa aka yi ba yadda za a yi ɗebewa ya zama ƙarawa. Ka'ida ce ta kimiyya cewa duk lokacin da ake sanyi, ana fahimta, to mutum ba zai yi wargi irin yadda yake a lokacin zafi ba. Ka'ida ce ta kimiyya cewa duk wanda ya taɓa wuta za ta ƙona shi. Akwai da za a ce ban da shi a nan saboda shi shahidi ne.
Cewa duk wanda yake son mutane su so shi, to ya guji abun hannunsu. Wani ka'ida ce ta zamantakewa. Duk wanda yake so mutane su so shi, to kan yi kwaɗayin abun hannunsu, ka'ida ce. Duk wanda yake so mutane su ɗauke shi mutumin kirki, ya rinka ba su abin hannunsa. Wani ka'ida ce. Ba yadda za ka ɗauke ka mutumin kirki ko da baka tambayi wani ba, kai dai ba za ka ƙara wa ba za ka ja wa kanka baƙin jini ba idan ba ka roƙon wani, amma ba za ka sama wa kanka kuma farin jini ba idan ba ka bayar. Wannan duk ka'ida ce. Kuna fahimta? To a fikihu shi ma yana da irin waɗannan. Shi ne abin da muke magana a kai, ba magana akan sanyi a ji sanyi, yunwa a ji yunwa. Amma alƙa'ida umuman shi ne ma'anar ne alqadiyatu al-kulliyya. Na'am.
والمقصود بالكلي أنه ينطبق على جميع أفراده. مثال: من لا يحضر الاختبار لا ينجح.
To kaji.
هذه قاعدة لأنها قضية كلية.
Na'am.
وكل من لا يحضر الاختبار لا ينجح.
Mana kowa ya gane. Kuje.
الفقهية.
Ba gane ba. Suna so mu riƙa muku fassarar kawai ne gundari gundari. Misalan duk da na bayar a baya ya sa ne da haka za a yi kai. Idan aka karanta shi jarabawa ba. Saboda sai ka zo kafin ka zana, sai ka zana kafin ka ci, to kai baka ma zo ba, zai yi ka ci? Ba ka ci ba, shi za shi da abin da yake na.
الفقهية نسبة إلى الفقه.
Nisbatun ila.
نسبة إلى الفقه، وهو في اللغة الفهم، وفي الاصطلاح هو معرفة الأحكام الشرعية العملية المكتسبة من أدلتها التفصيلية.
To ma da yake cewa da kaji an ce alqawaid, ko ya gane alqawaid, sai ce alfiqhiyya. Yana nufin qawaid din da za mu magana akai ba irin waɗancan ba, qawaid ne na fiqh kaɗai. Alfiqhiyya kuma an ciro shi ne daga alfiqh. Alfiqh kuma asalin ma'anarsa shine alfa. Shi za shi yafqahu qawli bi ma'ana ne yafhamu qawli. Don haka da ya ce yufaqihu fi din, yana yufaqihu fi din. Shi ne ce maka amma a istilahi a wurin malamai ka ji an ce a fiqh, to ana nufi shi ne wannan ilimin da ake ce mishi a fiqh. Ma'anar wannan ilimin kuwa shi ne ma'rifatul ahkam ash-shar'iyyah al-amaliyyah al-muktasabi min adillatiha at-tafsiliyya. Shi ne sanin ilimin hukunce-hukunce na addini waɗanda suke da alaƙa da ayyuka na zahiri, waɗanda ake ciro su ko samo su daga dalilai dalla-dalla ba dunkulallu ba. Wani ya ce maka ilimi ne ake magana, ba kuma magana akan ɓangaren ilimi ne. Sun aka ce maka duk wanda ya ji yunwa sai ya wahala, wanda ba buƙatar sai da ilimi, haka za ka iya gane. Nan yanzu ƙa'idar da muke magana ƙa'ida ce take da alaƙa da ilimi. Ƙa'idar da na bayar ta misali akan lissafi, 10 a tara da 10 zai zama 20, wannan ƙa'ida ce ta ilimi. Amma ƙa'idar duk wanda ya ji yunwa, duk wanda ya ci abinci, an fahimta, ko duk wanda ya sha ruwa, to dole daga baya fitsari zai taru ko bayan gida dole ya je banɗaki. A wannan ƙa'ida ce da ba sai ilimi zai sa mutum ya gano. Duk wanda ya rayu zai mutu, wannan ilimi zai iya sa ka gano ba dole sai ilimi ba. To wannan muna magana akan ilimi. Sai aka je gaba aka ce amma ba al-ahkam na hukunce-hukunce, ba na ilimin abin da ba na hukunce-hukunce ba. Wanda duk misalan da ba na hukunci ba ne. Hukunci shi ne a ce wanda ya yi kaza za a masa kaza, wanda bai yi kaza ba ba za a masa kaza ba. In mutum yana son kaza ga yadda zai, wannan shi ne hukunci. Ina fata an fahimta. Idan na ce ka'ida ce cewa idan kana so ka koshi ka ci abinci, kada ba hukunci ba ne. Amma in na ce Wannan hukunci ne a baba na shari'a ba. Na shari'a shine hukunce hukuncen Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam wanda ya wajaba musu da'a, da kuma hukunce hukuncen alaƙa tsakanin mutane da sauransu waɗanda suke ƙarƙashin jagorancin abin da Allah ya ce ko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine hukuncin shari'a. Al'amaliya, amma wanda ya shafi aiki, hukunce-hukuncen shari'a akwai al'itiqadiyya, akwai al'amaliya. Akwai da shafi kudirin zuci ne. Allah ɗaya ne, wannan ba ƙa'ida ba ce ta fiqh. An gane ko? Ƙa'ida ce ta shari'a amma ba amaliya ba, wannan itiqadiyya ce. Allah yana da mala'ikun da suke masa aiki, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Wannan ƙa'ida ce amma ba ta fiqh ba, ƙa'ida ce ta me? Ba ta aiki ba, ta me? Ta kudurin zuci. Yanzu in an ce ka yi imani da mala'iku, sai na ce eh, ta ce ga alama, akwai wata alama da za ta yi wa amma ka yi sallah ina sallah za ka alama ya ake sallah. Ka yi imani da manzanni, eh, na yi imani, ina alama ba ku ita. Kuna fahimta? To hukunce hukunce da suke da alaƙa da aiki ba na kudirin zuci ba, shi ne abin da alƙawarin fiqhiyya yake alaƙa da su, shi ne wanda fiqh yake dogara. Sannan al-muktasab min adillatiha tafsiliya, waɗanda ake samo su daga dalilai wato dalla dalla. Dukkan wani fiqh da bai da dalili ba fiqh ba ne. Duk fiqh da bai da dalili ne ba fiqh ba ne. Saboda fiqh na shari'a dole sai ya zama daga inda shari'a ta fara. Shari'a kuma dole ta zama daga Allah da Annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Shi ne ma'anar min adillatiha. Amma a tafsiliya daga nan shi ne inda aka rabu da usulul fiqh. Wancan min adillatiha al-ijmaliyya, wannan kuma min adillatiha at-tafsiliyya. Da daga dalilai na fiqh amma daki daki dalla dalla wanda aka riga aka rarraba su. Na usulul fiqh bai buƙata sai an rarraba, saboda shi na usulul fiqh ana so a gane yaya za ka je zuwa nassi ne ka gane me yake faɗa. Shi kuma nan yana so ya ce ya za ka je zuwa ga aiki ka gane ya za ka yi aiki. Shi za wanda dole yana buƙatar tafsir, wancan kuma na buƙatar ijma. A nan gaba malam zai yi mana bayani akan me bambancin usulul fiqh da kuma alqawaid fiqhiyya. An ku taɓa yin daura akan usulul fiqh ko? To me bambancin waɗannan ƙa'idodin? Akwai ƙa'ida usuliyya, akwai ƙa'ida kuma fiqhiyya. A nan gaba malam zai mana bayani. Don haka dai a taƙaice ma ya gama da me ake nufi da fiqh, sannan nan gaba ne kuma zai gama da idan an yi tarkibin sa ya zama alqawaid alfiqhiyya, shi kuma me yake nufi definition ɗinsa a dunkule.
تعريف القاعدة الفقهية كالأقربين: قضية كلية فقهية جزئياتها قضايا كلية فقهية.
Na yayi kaga a can da ya ce maka qadiyatul kulliyya shine ma'anar alqaida. To nan da ya ce an ce al-fiqhiyya, sai ce to qadiyatu kulliyatu fiqhiyya shine ka'ida ce dunkulalliya amma wanda take da alaka da fiqh.
جزئياتها قضايا كلية فقهية.
Juz'iyatuha qadaya kulliyya fiqhiyya, waɗanda ɓangarorin ka'idar dole su zama al'amura ne da suke da alaƙa da fiqh, ba al'amuran da suke da alaƙa da wani abu daban ba. Kana fita daga misalin da aka gane cewa ka'idar da za ta shafi wani abu ba fiqh ba, wannan ba ka'ida ba ce fiqhiyya, sai su zama ka'ida wani abu. Kuna fahimta ko? Dole zama ka'ida ce da za ta koma zuwa ga qadiyya fiqhiyya. Na
وقيل في التعريف جزئياتها قضايا كلية فقهية، لأن هناك قضايا كلية فقهية جزئياتها أفراد لا قضايا كلية وهي الأحكام.
suka ce wannan ma ana magana don ka gane cewa ba ƙa'ida ake magana ba hukunce hukunce ba. Ba dole ya zama akwai juz'iyya a ƙarƙashin su, domin idan ahkam ne, kowane hukumi, kowane hukunci ya kasu da nafsi wala ya ta'ada ila gairi. Wannan hukunci daban, ƙa'ida daban. Ina fahimta, ina fata an gane wannan. Duk wanda alwala sallarsa ta bashi. Wannan ka'ida ce ko hukunci? Zai yi a ce kun fara gane. Na ce duk wanda kaga zai ɗabi mutane da yawa, amma duk da yana kuma kan hukunci ɗaya ne, to ba ka'ida ba ce. Kuna fahimta? Duk wanda zai yi aure sai ya biya sadaki. Wannan ƙa'ida ce ko hukunci? Hukunci ne. So da ana magana akan hukunci, ana magana a ƙarshen yana magana akan mutane da yawa, amma hukunci guda nawa ne? Ɗaya. Dole ya zama abu juz'iyya, dole ya zama zai isa zuwa ga hukunce hukunce, amma ba hukunci ɗaya ba. In ba ka ba, ana buƙatar sai ka sa ka'ida ba. Ko wanda ya ka haddace hukunci kawai. Kuna fahimta ko? Don haka a wani da za ku zo ku koya a nan, za ku zo ku ji. Za ku fahimci cewa yana da alaƙa da abubuwa da yawa da za su gashi. Yanzu idan na ce duk wanda ya ce wa matarsa tafi gidan ko ba ni ba ke, amma ba saki yana yake nufi ba, ba ta saku ba, wannan ƙa'ida ce ko hukunci? Hukunci. Duk wanda ya yi yawan shi ne mutane, amma hukunci ba ya nawa ne? Ba ya ne. Amma in ya ce maka abin la'akari a lafazin mutum shine niyyarsa, a na hukunci ne da za su shiga shi ne ƙa'ida. Hukunci ne da yanzu nan ba, amma ba ne hukunci ba. Wannan shi ne ake nufi da ƙa'ida. Wanda hukunce hukunce yanzu in na ce ka ce abin da aka yi a lafazin mutum ba shi ne sautin da ka ji ba, me yake nufi shi ne abin da aka yi. Kuna fahimta? Yanzu sai aka nuna wani a TV yana magana, sai ce, "I am the president of the Federal Republic of Nigeria." Kamar su ni a nuna ni ina faɗa. Zai sa ya zama na zama shugaban Najeriya? Kana ce ka ce malam ko da yau ya zama ɗan drama, ko ma yana buga misali, ko yana ba da labarin wani shugaban ƙasa ya taɓa ce haka. Kuna fahimta? Ya na nufin cewa lafazin, kuna fahimta, ba shi ne kaɗai abin ɗaukawa ba, sai ka gane gaba ɗaya da yake nufi. Ashe ba dukkan abin da mutum ya faɗa shi kake aiki da abin da ya faɗa ba, sai dai ka aiki da abin da yake nufi. Wannan shi ne ƙa'ida. Amma hukunci shi kuma shi ne da aka zo aka bincika sai aka samu wanda ashe ko sani ba jiya kuna bacci aka zaɓe shi, da safe ana rantsar da shi ya zama shugaban Najeriya. Ko kuma ai da mun san shi haka, ashe sun shirya ku ba ni ba, ashe sun shirya ku a ban kuke shugaban kasa, yanzu shine shugaban, ashe da gaske ne. Yanzu sai zama me ya zama hukunci, ya zama hukunci kenan zuwa ka'ida ba ce. Ina fata ana fahimta. Don haka duk abin da zai iya isar da kai zuwa ga hukunce-hukunce da yawa shine ka'ida. Amma duk abin da zai isar da kai ga mutane da yawa a hukunci ɗaya, wannan hukunci ne. Na.
مثال: من أحدث بطلت طهارته.
To, kaji.
هذه قضية كلية لأنها تنطبق على كل أفرادها، وتنطبق على عمرو وزيد وكل من يحدث، لكن جزئياتها كما هو ملحوظ ليست قضايا كلية بل أفراد، لذلك هي حكم فقهي وليست قاعدة فقهية.
Yanzu ka kowa ya gane. Misali ce ko ana ba da misalin kafin ma a karanta. Yanzu da ya ce man ahdatha fi salatihi ne, duk wanda ya yi hadasi alwalarsa ta kare.
Dukkan al'amari niyya ake da aka yi shi. Wannan kaga ya zama ka'ida, wannan bai zama hukunci ba. Ya zama ka'ida, bai zama mai ba hukunci ba. A ce al'amura da niyya ake la'akari. Wasu al'amura an faɗa ba faɗa ba, an faɗi waye ba faɗi waye ba, ko ba faɗi menene ba. Wannan shi ne ka'ida da haka ake gane ka'ida, bambanci ta da hukunci.
والصلاة بمقصد المكلف منها فتكون فرضا أو نفلا أو
Kaga nan zai iya zama hukuncin sallah, zai iya zama sallah ɗin ta nafila, zai iya zama sallah ɗin ta farilla, zai iya zama sallah ɗin azahar ne ake nufi ko la'asar, zai iya zama sallah ɗin ramuko ce ko ta yanzu. Niyyar ka ita ta iya bambanta maka wata irin sallah, amma sallah ta sallah ce. Yanzu ka mutum ya yi haka, ya yi haka, ya yi haka, ya sai ya yi sallah. Za ka iya rantsewa da Allah sallah da ya yi? Ba sani ba. Niyyar sa ita za ta nuna. Sai da ya gama ma gaba ɗaya sai ce maka ai da la'asar ne ai. La'asar ne da sai ce ga yau sai ka ce zero. Bai yi niyya ba ne? Ya yi, amma niyyar ba ta yi kyau ba, saboda niyyar ba ta dace da lokacin ta ba. Na ba ta fahimta. Sai mutum ya yi sallah a yanzu ne daidai za a yi sallar azahar, aka kira sallah. Kafin a yi sallar azahar an kira sallah, sai ka gan shi sai tashi ya raka a huɗu, sai ka ji takalmin sa. Shi ke dai ka fara faɗa cewa dama ba ka zuwa fi sallah irin gurin da a kai sallah tun liman bai sallah ba, sallah ka ba ta yi ba, sai ka fara sai ce maka ya haƙuri da ke wuka. Daidai an kira sallah yanzu ka ji jiya ba yi azahar ba, sai dai yau na gama azahar kuma yanzu na ayyukan ba ka lura su da ne sai sa ka bayan dawo in sake wancan tafiyar kana gani kuma ga muke da shagon da kai za ka ci gaba da fara al'umuru niyyar mutum duk abin da ya faɗa dole da shi za ka dai na.
والصوم بمقصد المكلف منه فيكون نفلا أو قضاء مثلا.
Kaga za a iya azumi ma sai a ce wannan azumin ramuko ne ko azumin na yanzu ne, na fila ce ko farilla, duka zai iya ɗauka.
هنا نلاحظ أن الجزئيات ليست أفرادا بل قضايا كلية.
Wannan kaga ya nuna mana yadda juz'iyya suke zuwa. Juz'iyya ɗin nan dole ya zama kulliya ne, kar ka ɗauka afrad ne na hukunce hukunce kawai. Na.
فالصلاة بمقصد المكلف قضية فقهية كلية، ولذلك ينطبق على الأمور بمقاصدها أنها قاعدة كلية.
To kaga yanzu kamar sallah da aka ce a yi ta da niyya, kaga nan ne za mu iya gane ma'anar yadda kake bambantawa, wannan ne yadda ake gane ka'ida kulliya.
شكل توضيحي: قاعدة فقهية، حكم كلي، حكم معين على شخص وواقعة محددة.
Wannan ya ɗauko maka wai ga yadda za ka gane. In ba ku lura za ku ga ya fara sai ce maka da farko hukumul kulli, ga hukunci nan babba, sannan hukumul mu'ayyan, ga hukunci nan takaitacce. Kamar a ce sallah ba tsarki, mai sallah sai da niyya. Hukumul mu'ayyan, sallar azhar, al'ada komai sai da niyya, hukumul kulli. Kun fahimta? Hukumul mu'ayyan, sallah kaga mu'ayyan ala shakhsin, akan mutum yanzu ne zai yi wa waqi'atin muhaddada, da kuma sallar misali, sallar azhar da za ka ba da misali. Kaga za ka iya faruwa tun daga sama, idan babu niyyar sallar ba ta yi ba, to sallar wata iri ce, waye zai yi, kuma a yaushe da sauransu kafin a shi hukunci da kasa. To lokaci na daidai a gaba farko ya shiga, za mu tsaya nan sai mu haɗu a cikin gaba ta biyu insha Allah. Sallallahu alaihi wasallam.